الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما يكتمون. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Ma ƙara yaban mahaliccinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, muna godiya a gare shi. Allah shi ya halitta rayuwa, shi kuma ya halicci mutuwa. Ya nuna mana albarkokin da yake yi gare mu, mu bayi ba za mu iya lasaftawa ba. Tabarakallazi biyadihi almulk.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Da kun ga albarkokin Ubangiji sun fi gaban mu talikai bayi mu lasafta su. Saboda haka wannan sura ta Tabara sai Allah ya bayyana cewa tabarakallazi biyadihi almulk. Albarkokinsa sun yawaita, sun fi gaban ƙidayawa. Allah alladhi biyadihi mulk, wanda hannunsa mulki yake.
Allazi khalaqal mauta wal hayata. Allah shi halitta mutuwa, wal hayata, Allah shi halitta rayuwa.
Allahu akbar. Gaskiya.
Jama'a, da rayuwa da mutuwa a hannun wa suke?
Allah, hannun Allah ne.
To a wani littafi muka karanta muka ga wannan bayanin daki daki? Alqur'anul Karim. Allah ya rusa bokaye.
Amin. Amin malam.
Allah ya tona musu asiri.
Amin ya shi.
Allah ya kwato waɗanda suka kama.
Amin. Amin malam.
Wato ba abu mai wahalar tauhidi sai dai wanda Allah ya wa gata, Allah ka mana gata.
Amin malam.
Ku duba lugudan wa'azin da aka yi, har wayansu ma masu gajeren hangen nesa ko marasa ilimin shari'a. Akara makalla a koyawa mutane sunna riƙe hannu in za a yi a ƙabalu, in ji Bahaushe, wad'ul yumna alal yusra. Kuma da hankali kan wannan, ko kuma a yi al'irsal, sake hannaye guda biyu, kuma yi da hankali a kan wannan. Ka san abin da ya damu wayancan 'yan duniya? Karatun tauhidi ya hau musu ka.
Allahu akbar. Gaskiya.
Sai su yi wa mutane shiga burtu, su kira su da wad'ul yumna alal yusra. Idan kaman a ƙasashenmu ne da aka karantar da mu sunnar sake hannu, wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da yadda za a yi. Ran da wani ya yi sallah baya da ilimin fikihun sallar, ya ce irje fasalli fa innaka lam tusalli. Bayan ya gama yana nuna ya yi sallama, ce koma ka yi sallah, ai taba kai dina, ai ba kai sallah ba, sallar ka ba karatu ba ilimi. Sai da aka yi mayawa uku, ya ce wallahi shi ba zai iya yin fiye da wannan ba. Sai manzo Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa, ya koyar da shi yadda ake sallah tun daga kabbara harama har sallama. Duk abin da yake farilla sai da ya gaya mar ga yadda ake yin sa, na sunna sai da ya koyar ga yadda ake yin sa, na mustahabi sai da ya koyar ga yadda ake yin sa. Ya gama koya masa sallah kaf, amma har ya gama ba inda ya ce ka ɗora hannunka na dama akan na hagu. Za ka ya koyar da shi sake hannu. Shi yasa malaman musulunci na yankan shakku, musamman a mazhabar mu ta Malikiya, da ce sake hannun zamani don Annabi ne ya koyar da shi.
Allah ƙara ma kariya.
Shi ne sunna. Kuma wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo zai wuce wani yana sallah a masallaci, sai ya ga ya ɗauki hannun hagu ya ɗora a kan na dama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya cire hannun hagun ya mayar ƙasa, ya ɗauki na daman ya ɗora a ƙirjinsa. Da Allah, da ba a wad'ul yumna, Annabi zai yarda ya bashi haka? To ashe ɗora hannun dama akan hagun ma Annabi ne ya koyar sallallahu alaihi wa sallama. Sakewa sunna, wad'ul yumna alal yusra sunna. To tunda kowace sunna ce, Duk wanda muka yi za a iya yin ba'diya dan an bar wata ulimna alal yusra, a ce sai ka riƙe ko sai ka ɗora sallar ka ta miƙe, ba wannan hukuncin. Ko akwai? To idan mutum da yana ɗorawa sai ya dawo sai ya sake, to zai yi ƙabliya ko ba'diya? To sun fito a layin farilla kenan ko sunna ko mustahabi? Mustahabi ko sunna. Ba sa ɓata sallah, ba a yin sujada ƙabliya ko ba'diya dangane da barin sake hannu ko ɗora hannu, amma suna cikin hai'a ta sallah. To tunda kowanne sunna ce, yanzu mu sake hannun aka koyar da mu, kuma malama sun yi bayani a kai. To ba ɗora hannun suka koya mana ba, ko wanda duk yake son yin addini to kare yi addini baya da malami. Sai ka ga wani yana ta takura wai shi ya iya rage hannu ko aka za zai ya ce shi ai sunna ce. To sakewar fa sunna ce. To saboda haka kada a yi karatu ba malami. In ka duba masu ƙarfafa sunna sake hannu, sai su ce ai ita ce gangariya don ba ta ƙaddama a ciki. Na sake hannuna haka, ka sake haka, in ka duba littattafa da bayanan malama to ba rigima, gashi kuma sunna. Wanda ya ɗora na dama akan na hagu, sai kawai daga cikin masu ɗorawa sai wani ya zo ce inda ka ɗora ba daidai ba ne, kai ka ɗora a ƙirji ne, ai ƙasa da ƙirji ne. Kowanne ka gansu za ka ga suna haka, wani ya ɗora kan ƙirji, wani ƙasa. Sun samu takaddama su biyu, kuma du'a abu ɗaya. Wani ya ga mai ɗorawar a ƙirji da mai ajiyewa ƙasa da ƙirji, sai ce duk ba ku daidai ba. Ce ake ya ce riƙewa ake, ƙabdu ake yi, ba wani uba. Rigima uku. Wani ya gansu duk sun yi wannan, ko da ma ka riƙe sai ce to idan ka yi sami Allahu liman hamida ka ɗago, sake ɗorawa ko sake riƙewa, ɗora a ƙirjin ko ƙasa da ƙirjin.
Allah kara ma kariya.
To ana kai kawo shida ko? To amma mai sakewa shi kuma an yi rigima nawa? Ko ɗaya. To kaga kana ɗauko wani hadisi, duk da cewa na irsal ya tabbata, sahihin hadisi ne sake hannun, haka kuma na ɗorawar. To amma kana ɗauko wani hadisi sai ka nemi hanyar bi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ma yuribuka ila ma la yuribu. Da abin da zai sa maka kokonto bashi, ɗauki mara kokonto. To ana ayi takaddama shida, wannan ko magana ɗaya ce. Kaga wani gunda ba a yi takaddama ba zai ɗauka kamar shugabanninmu na Malikiya da mu. Dan gurin rigingimu sun yawa, wannan ya ce riƙewa, wannan ya ce ɗorawa, wannan ya ce sama da ƙirji, wannan ya ce akan ƙirji, wannan ya ce ƙasa da ƙirji. To bari ka gani, bari je gurin da babu rigima.
Kuma kowanne sunna ce, kowanne aka yi an bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina malanta ga wanda ya zo yana haɗa mutane rigima akan wad'u da irsal? Musulmi ne baya son su zauna lafiya, barna yake so ya yi. To kuma yadda ya ga musuluncin dole haka zai bashi.
Allahu akbar.
Don mai taimakon musulunci mai addinin musulunci ne. Inna dina inda Allahi
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
To jama'a, in za mu nemi malami, mu nemi malami mai dahir. Amma malami mai faɗa da fasawa, to yi hankali da shi. Wata ran ya ɗebe ka, sai ka saki jiki, sai ya zo, sai ka neme shi a gurin ka rasa.
Subhanallah.
Jama'a, waye bai san ruwa ranar da malaman musulunci tun daga shugaban halittar Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, cikin wannan al'ummar, tun daga zamanin su Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Ibrahim, in ka ɗauko dogon tarihi, an kai ruwa rana, an yi taƙaddama balahira tsakanin tauhidi da shirka, tsakanin sunna da bid'a, tsakanin gaskiya da ƙarya. To a ɗauko gwargwadon misalai mu gani. Jama'a, tunda a cikin dokokin musulunci wani ya fi wani ƙarfi ko za a kai wani abin da ma ba wata rigima a kai yawanci, kamar bayan mun karanta Fatiha mu ce amin. Bambancin kawai, wasu sun ce a yi a bayyane, wasu sun ce a yi a ɓoye.
Haka.
Wasu sun ce idan liman ya kawo ƙarshen Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
To anan da sanda liman ya yi karatu a bayyane da shi da mamu, to in ya zo ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai tsaya nan, sai mamu su ce amin. Waya suka ce a'a, duk da liman a faɗa, shi ma bayan ya faɗa ya sake ce amin. Sai ga an samu bambanci, amma kowa da ya faɗa. Haka ne?
Haka ne ma.
To faɗa amin ɗin, ko da mutum ya manta shi bai faɗa a sallah ba, sallar ta yi ko ba ta yi ba?
Ta yi.
Akan wannan bambancin ya dace a haɗa musulmi rigima?
La.
Faɗar amin a bayyane da faɗa a asirce ga mamun a munasaba. Lima ya faɗa a bayyane, mamun su ce amin. In ya faɗa a raɗi, shi ma ya ce amin. Mu ma kowa ya kai tasa fatiyar ya ce amin. Ai ba mu ji na liman ba, ai liman bai ji namu ba, kowa ya faɗa. To kuma faɗar ko mutum mantawa ya yi, Ko a ranar ma ba mantawa ya yi ba, bai faɗi amin ba, sallarsa kuma ta yi. Sai dai kada kuma jin sallar ka ta yi ka daina faɗa amin ɗin, don wani mutum baya da basira. To wannan faɗa amin ɗin, gwaggwaɓar ladan da masallaci yake samu albarkar faɗa amin, wallahi in mutum ya ji, sai mun ƙara gode wa Allah, mun ƙara jajircewa, mun kai Fatiha ainihin raɗe mu ce amin, liman shi ma ya ce amin. In limamin mu ya kai Fatiha, mu mu ce amin, shi ya saurara. Mazhabar Malikiya, kamar mazhabar Ahmad bin Hanbal kuma liman din ya ce a ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ya sake ce amin tare da mamu. To duk da haka, ko an faɗa ko ba a faɗa ba, sallar ta yi. Sai dai wanda bai faɗa ba, ranar da za a ba da ladan faɗa amin, shi ban da shi. Yawwa, saboda haka na ga wani malami namu ya yi faɗakarwa a Al'irshad ga malama da mu masu wa'azi da sauran dai al'ummar musulmi, ya ce don Allah a daina bugawa mutane ƙwaƙwalwa. Mutum ya zo ya tara musulmi da ce bari ya mai da raddi. Raddi a kan ya ce an ɓata mare ko an soke shi. Ya ce wallahi mu masu wa'azi mu hankali da wannan.
Allahu
Kuma wallahi gaskiya ya faɗa.
Gaskiya ne.
Yau raddi, to kai addinin naka ne. Kwanakin baya wata anya ce ta zagi na da sunana, na ce Muslim Muslim, fastocinsu sun ce Christian Christian, amma so ba ta zage su sai ni. Kusan dalili, tana son mu mu bar mata namu al'umman ne ta ɗiba, ko su ki jefa ƙuri'a, a bar wanda bai cancanta ba a ce ya ci, su zo su kawo muku yaƙi. To in ta yi ne albarka. Kowa akwai adalci akan suna su, sun sa haƙƙin ƙananan yara, sun ce wanda baya da rijista ko shekara su 3 ba zai shiga cocinsu ba sai ya yi rijista, sai sun kada musulmi. Sun faɗa, sun aikata, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba ne bai sani ba. To wanda bai sani ba, laifin waye? Laifin kansa. Ko ba su yi ba? So mu muka ce akwai ka'idodin zaɓe, mu namu sai ya balaga, maza ko mata, mu ba za mu karya dokokin zaɓen gwamnatin ba, don ai Allah ne ya ba da mulki. Ai in babu mun doka ɗin, ai ba ƙasar. To mu da muka bi, sai su suka je suka yi dangwale, biba ba ta ɗauka ba, an nemi ‘yan ƙananan yara, aka ga har manyan har yaran sun ƙare, ba jama'a. Aka ce ina tsohon soja marar ganin mutuncin Najeriya, ɗauko bindiga ranar ƙidaya, ka zo ka zarewa shugabannin zaɓe ido, ka ce in ba ku yi ƙarya ba za ka harbe su. A wata jiha an yi haka. To kana jin mu ma mutane hakan nan talakawa a gari mun san labari ya so mana akwai lalatattun sojoji da suka yi haka. Kana zamanin alƙalan ƙasa ba su sani ba? Dan suka ce ba su sani ba, zan ce kai alƙali a koma makaranta. Yawa, dan kar ka yi kisan kai a kotu. Abinda ba ya daidai ba ka ce ya yi daidai, abinda ya saba wa dokar ƙasa ka ce abun ka ya yi. Kuma wallahi Najeriya idan ba ta yadda ana hukunci ba, da kowa zai yi abin da ya ga dama da ƙaryarsa a ce ba komai, to an kulla wa ƙasar sharri.
Allah kar ka bar ƙasanmu ta cutu. Allah ka ɗora mu akan daidai. Sai jama'a, yan irin tsalle-tsallen nan masu cewa za su maka wa'azin ƙabalu ka ɗora hannu a ƙirji, su faɗa da wanda ya sake saboda jahilci ko san zuciya. Ku yi hankali da su, rashin ilimi ne ya kai su. Da suna da ilimin addini, da sun san sake hannu sunnar Manzon Allah ci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ya koyar da ita. Ran da wani ya je ya sallah ba ta yi daidai ba, ya ce koma kai sallah, ai ba kai sallah ba. Ya koma ya sake, ya ce har yanzu koma kai sallah, ai ba kai sallah ba. Ya koma ya sake, sai da aka kai jallin da ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi shi ba zai iya yin fiye da wannan ba. Sai koyar da shi sallah har ya gama da farillan sallar da sunnoninta da musabanta, ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsallaka, amma bai ce ɗora hannun ka na dama akan na hagu ba, bai faɗi wannan ba, bai ce riƙe ba ka sa akan ƙirji ko a ƙasa ko kaza. Rigingimin da suka yi ta yi, wani ya ce riƙewa ake, wani ya ce ɗorawa ake, wani ya ce ai akan ƙirji ne, wani ya ce ai ƙasa da ƙirji ne, wani ya ce kaza. Jama'a, ko Annabi ne ya ga mutum yana sallah sai ɗauki hannun hagu ya ɗora akan na dama, sai ya cire na hagun ya mayar ƙasa, ya ɗau na daman ya ɗora, ya tabbatar da wani ko bai tabbatar ba?
Ya tabbatar.
To in ka ko da saki hannu kake, ran da ka manta ko ma da gangan ka riƙe, ka samu sunnar ko baka samu ba? Yanda kake riƙe hannu, ko da gangan ka sake, ka samu wannan sunnar ko baka samu ba?
Ka samu.
To wanda yayi wannan zai yi kabliya ko ba'diya?
Ko ɗaya babu.
To akai ne za ku zo kuna neman ku rikita musulmi, ku sa su su yi rigima, ku bar magana akan tauhidi, ku koma maganar yanke wando da makamantansu. Wannan yana cikin ƙoƙarin hana musulmi bin addini da kyau. Sake hannu sunnar Manzan Allah ce, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya koya. Riƙe hannu sunnar Manzan Allah ce, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ya gyara wa wanda ya canja, ya ɗora wato da hagu akan dama, ya ce ba haka ba, ka ɗora haka. To me na rigima? Sai dai mutumin banza shi ya ga musulmi suna haɗe sai kawo rigima ga abin da ba farilla ba, ba a ƙabliya saboda shi, ba a ba'diya saboda shi. Kaga ana rigima, mutum ya yi haka, wai ƙasar da wai shi ba ruwansa da Malikiya. To ba ka da malami kake faɗa. Dalili kuwa, aurenka a Malikiyar aka yi ma bayani, sallar ka, dukkan abubuwan a Malikiyar aka maka, sai ka zo ka ɗauki wajen riƙe hannu kana tada ƙura da jahilci. Sannan idan suka je inda musulmi kuma suke sake hannun, sai su tada ƙura kuma, sai ce an riƙewa ake. Idan kuma suka zo gurin da ake riƙewan, sai su je su ce ai sakewa ake yi. To wayannan mutane dai ba addini suke son su koyar ba, commercial people ne, kuɗi suke nema. Duk kuɗin da aka ci shi ta hanyar yaudarar musulmi, to tar da wannan kuɗi. Da Allah ku tuba, ku dawo, kowa je gona ya aiki, ku je ku koyi sana'a.
Gaskiya ne.
Gaskiya jama'a, ni an man babban rashi.
Allahu akbar.
Manya-manyan mutane suna da yawa.
Allahu akbar.
Amma akwai Architect Bashir.
Allahu akbar.
Ɗaya daga cikin waɗanda na zaƙulo, na zaƙo da sunan Allah su zamanto Wakilai na ginin masallacin Juma'a da cibiyar musulunci a Guzape, Abuja, babban birnin Najeriya. Architect Bashiru ya cimma ajali, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi.
Amin malam.
Allah ya sa ya huta.
Amin malam.
Bai fi kwana 2 ba zai bar duniya, ya zo ya yi wa al'ummarmu wa'azi, ya ce ku yi hankali da duniya,
Allahu
mu riƙe addini da kyau. Ya yi wa'azi kai ka ce ya san ran da zai mutu, kuma ba sani ya yi ba. To Allah ya mar rahama, Allah ya sa ya huta, ko mutum na so ko baya so. Yanzu aikin da aka yi da inda aka kai abu zafi, wallahi in mutum ya yi sallah a gurin da lafiya architect
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Da sauran mu duka. Bayan haka, ɗaya daga cikin waɗanda suke malamai masu wa'azi, Malam Abubakar Giro.
Allahu akbar.
Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta.
Amin malam.
Shi ma ya cimma ajalinsa.
Allah.
Ina fama da mura, sai aka gaya mu.
Allah.
Sai na maza na ce, ina masu waya, ku zo. Na ce ku bugawa Malam Abdulrahman Isa Jega, ku ce maza maza ya je a sallaci Malam Abubakar Giro, Allah ya ji kansa ya rahamshe shi.
Allahu akbar.
Na ce ku bugawa Malam Usman Mobera a Sokoto, tunda su sun fi kusa da Argungu.
Allah. Haka.
Kuma an je an yi masa.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Sai da ma in dai mutuwa ce, ba wanda ya sha maganinta.
Allah.
Kullu nafsin
ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allah ya sanar da dai yayayyu kar wani iskar duniya ta ɗauke shi ya ce ina ma ya ta zama kar ya mutu. Kar kai wannan burin, ko kai ma kai banza. Wanda ya halicce mu, ya ba mu ran, ya ba mu lafiya, ya ba mu duk abin da muka samu, abin da ba mu samu ba shine bai ba mu ba. Ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan numfashi mai ɗanɗanar mutuwa ce. Ya kura yayyu, wa nabluukum, muna ba ku jarrabawa, bi sharri, wani abun ba kwa so zai same ku, wal khair, a rayuwar duniya, wani abun kuma alheri ne kuna so. Duk biyan inda a duniya ne ina ba ku jarrabawa akai, inji Allah. Wato fitna in ka taro mai ɗacin da mai daɗin, to musulmi kar kai batan kai. Ranar jin daɗi mu gode wa Allah, ranar da ba mu ji daɗi ba mu haƙuri saboda Allah. Wa ilaina turja'un, domin wannan daɗin da ɗacin jarrabawa ce. Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra'un shakara fa kana khairan lahu, wa in asabathu darra sabara fa kana khairan lahu. Manzo Allah ya ce akwai abu mai ban mamaki da ƙayatarwa, abin da ya kamata mu taya manna ga mai imani. Shi mai imani, inna amrahu kullahu khairun, al'amarin mai imani duk gaba ɗayansa, da mai ɗacin da mai daɗin a duniya, in dai a gun mumini ne, alheri ne. Insa walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Ba wanda ya samu wannan rayuwa mai kyau sai musulmi mai imani. A ce duk ta inda ka juya sai mun ci nasara. Yace yana sabaru sarra'un shakara, in alheri ya samu mutum sai wa Allah godiya. Wanda yawa Allah godiya, ai mun jefa mun cafi. Kaga mun samu ya zama alheri a gare mu, lafiya ta zama alheri a gare mu, zaman lafiyar ƙasar mu ya zama alheri a gare mu, sannan kuma zaman lafiyar gari da ƙasa ya zama alheri a gare mu, don gurin da yake sarra'u ne. Fa kana khairan lahu, Wanda Allah ya ba shi wadata ya nuna wa Allah ya gode. Aka ce kai ne gwamna. Kama daidai yayin da ake yi ɗin nan. Aka ihu ihu ihu. Wato ba ya ce wai a bigi juji don a ji kukan gwazarma. Na taɓa kawo muku wannan ba ma sau ɗaya ba. Wannan ne ina da maƙocinsa yana mar yaƙe. Dariya da ba ta gaske ba. Ina masa wannan. Ce to wannan dariya kullum ba zan gani ko da gaske yake. Shikenan sai ya ce wane ya ce ya ce godiyata ta yi abin da kake so. Ya ce ta mutu. Ya ce a'a ta haihu. Ya ce to ayya madalla. To amma mun ji abin da yake son ko ba mu ji ba? A bigi juji a ji kukan gwazarma. Ba dan ya ce ta mutun nan ba da sai mu ce ai tun da aka dama haihuwar yake so, da sai ce ta haihu, da sai ce ta mutu. Ko ya ta abin da kake so, ya ce ta mutu. Ya ce ta haihu da ya ce to madalla. Mun ji dai abin da kake so din. Saboda haka mun san dariyar ka yaƙe ce, ba da gaske kake yi ba, kana son mutuwar godiya ne.
Subhanallah.
Allah kuma bai karta ba, baka isa ka karta ba. To da aka zo Kiristoci a Najeriya da yan bita zaizai ɗinsu, ko da mutum yana janjaba sallah ridididididi suna ce Kirishan Kirishan, da su da nasu yana su aka ce ya kai kana janjaba sallah duk da kai, ya ce a Kirislam Kirislam, shi ya haɗa biyu ne wai su kai asara. Ko Kirislam Islam ne, ko Kirislam Kiristiyaniti ne, biyu biyu ne, ba yadda tsuntsu ba yadda tarko. Allah ya kiyaye mu. A ce malami ya ce sunansa Kirislam, da shi da Yahudu ɗaya, da shi da Kirista ɗaya, da shi da bai mutum ɗaya, ya ce wai ai shi ya waye ne, wai yayi ne don su zauna tare da arna ka a ce yana da tsaurin ra'ayi. To kuka sha wuta za ku zagi juna da kanku. Allah ya kiyaye mu. To ai jama'a da suka ce Christian Christian, ba a samu ba ma gudan ƙarshen arewacin arewa ya zaɓi ɗan takararsu na kudancin kudu ba.
Samu.
To amma shi ba a so ya ga ma yana da wani makautaka da musulmi, shi da za a banka wa makautansa wuta da ya yi munna. To ta Allah ba ta ku ba. Akwai musulmin da bai ji sharrin da suka faɗa a game da Islam da musulunci ba. Wani wanda yake an ɗauko shi ma shugaban ƙasa yana musulmi, aka ce zo kai sakatare, da ya tashi zagi musulmi ya ce ai ko sultan kuka ɗauko kuka ce mataimaki daga arewa sai kun faɗi, in ji shi.
Haka ya faɗi. Ƙwarai.
An dai ba a faɗa ba a ce ba faɗa. Ta tsakani da Allah, in dai da gaske mutum zai musulunci, shi ya zama ya buri a ji a haɗa ƙuri'a duk da shi a kirishan kirishan ɗin da mu da su wa ya fara faɗa. To ni ina ta addu'a Allah ka ɗora mu akan daidai. Shi kuma Allah ya nuna in dai an yi addu'a zai amsa.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Ya jama'a, gagara basa, Allah ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mota da kai kar mai wata fargaba, ba wanne sai dora mana wata masifar da Allah bai dora mana ba. Ga hanyar da za mu yi Da yanda aka zo aka kiki ka kama kama Allah. Wa qala rabbukum ud'uni, ya al'ummar musulmi. Ubangijin ku inje manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuno mu ya ce da shi da mu. Wa qala rabbukum, kuma ubangijin ku Allah ya ce ud'uni, ku yi addu'a ku roƙe ni. Da abin da muke so na alheri, wa za mu roƙa jama'a?
Allah.
Da abin da muke mana barazana, wa za mu roƙa ya kare mu?
Allah.
Yan bautar bokaye kun yi asara. Wai bokaye ne za su zo garin musulmi su jefa musu guba.
Subhanallah.
Sannan mutanen can da muka gano tsautsayi ya kama wasu daga cikinsu, suwa 'yan jaridu. In baka san wanda tsautsayi ya kama ba, in ka tuna lokacin corona, gidajen talabijin, rediyo, waye suka dinga nuna wani hoto mai kaya-kaya wai ga corona. Sun yi ko ba su yi ba? An samu talabijin ɗin da ya yi ko ba a samu ba? An samu rediyon da ya yi ko ba a samu ba? Shin gaskiya ce ko ƙarya ce? Da kansu 'yan corona sun ce ƙarya suka yi.
Sun karyata.
Sun ƙaryata. Amma da za a zo laftun zagin da suka mu da na ce corona ƙarya ce, aka turo 'yan sanda waye a jere a kamo ni. Na je mai na yi, na je gaban kwamishinan 'yan sanda. Kafin je na fara tura su malam naso suka je suka cin sai wani babban ɗan sanda ce, ya ce malam, yana gaya malam Nasiru, ya ce shek da ya ce ƙarya ɗin nan ne ba fa shi ne ya faɗa ba. Ya ce Obasanjo ma ya ce ƙarya ce. Yana gaya malam Nasiru, ni kuma malam Nasiru ya gaya mu. Ya ce to in Obasanjo ma ya faɗa, me yasa kuka zo kuka ce sai kun kamo Alhaji Sani? Sai ce shi yana da magoya baya sun fi miliyan 60.
Allahu akbar.
Ya ce wancan baya da mutane, kuma an mulmula ne dan a samu kuɗi. In an ba shi ya faɗa, to ba za a tara kuɗi ba. Ya ce maganan kuɗi ne kawai. Ina faɗan wannan labarin, Malam Nasir na nan da ransa. Wanda yake neman ƙarin bayani ya je ya tambaye shi, har sunan ɗan sanda masu ya gaya ma. Sai da za ka ci to ya kace corona ƙarya ce? Na ce dan ƙarya ce.
Allahu akbar.
Kaga ya kamata su ce a'a, ba ƙarya ba ce ko? Sai suka ce to ai kai ne ka faɗan ne. Ne ba zan faɗa ba, mutanen mu nawa za ku halaka?
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Wayan suna ce ai yau za a yi fikin ɗinsa, za a yi fikin ɗinsa yau. Wani shashashan alƙali, ba zan faɗi sunanka ba, nemi ruwan sanyi ka sha. Yawwa, ka tuba kafin mutuwa ta zo. In ba haka ba ranar tashi alƙiyama za ka kunyata.
Allah.
Ka ce za a fikin ɗina, to gani.
Allahu akbar.
Ni fa ba da ƙarfin kai na tsaya ba, Allah ne ya kare ni.
Allahu akbar.
In ba haka ba, bature ya kamo hanyar da zai saci kuɗi daga Amerika, daga Ingila, su haɗa kai, ka zo ka ce ƙarya suke yi. Wallahi sai dai Allah ya bar bawa, ba dai su ba. Wallahi sai dai Allah ya bar bawa, ba dai yaran su ba.
Allah. Gaskiya.
Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. A cikin rudar mutane da aka yi akan corona da 'yan jarida ko babu? Marasa kirkin akwai su, masu kirkin kuma ban da su. Ta tazuwar boka ya zo nan ya rikita sashin wanda suka saba da shirka da munafukan cikin yan izala na ɓoye.
Subhanallah.
Ya nemi wani gidan talabijin da rediyo ya ba su kuɗi, yana maganin kaza, yana maganin aljanu kaza kaza. Sun yi irin wannan a Katsina.
Sun yi a gari kaza da gari kaza. Wallahi ku daɗa gano mahimmancin karanta Alƙur'ani da hadisi da karanta littattafan fikihu. In ka karanta, za ka ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna baƙin jinin boka a gun Allah ya munana. Idan mutum ya je gidan boka ya ce ya je ya gaya mar wani abu, ko da ya gaya maka ƙarya, ko ka yadda ko baka yadda ba, sai ka kwana 40 kana sallah, Allah baya so.
Subhanallah.
Ko baka yadda ba. To me laifin zuwan? To da wannan makaryacin ya zo ya tafi, saboda 'yan jaridunsu da rediyonsu sun rikita nasu ya nasu. Sai ga wata masifa ta zo a Katsina, ta zo a Kano, ta zo a Filato, ta zo haka kawai. Sai mutum ya zo ce wancan mai ya ce
Inna lillahi wa inna
wani ɗan kultuzum ne, ya kai ka gani? Ya ce da ya zo gida ya ce assalamu alaikum. Abin da ya gaya masu, wanda duk ya sallama to maye ne. To mu kuma manzo Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq ya nuna idan mun haɗu da ƴan uwanmu mu yi sallama, assalamu alaikum, alaikum salam, ko mu ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ko mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kowanne ana faɗa. Sai dai wanda ya ce maka assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam, kai ma yayi nasa, kai ma ka biya. In ko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kar ka tsaya akan wa alaikum assalam, kai ma sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, ba za ka rage man nasa ba.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Ya jama'a, wanda ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, in za mu mayar mar da amsa sai mun ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, kar mu rage mar.
Allahu akbar.
Allah ce
Wa idha huyyitum bi tahiyyati.
Fa idza wa idza huyitum bi tahiyyati, idan aka muku gaisuwa da wata irin gaisuwa ta musulunci wacce ita ce assalamu alaikum, Fa hayyu, kar ku shiru, mayarwan wajibi ne.
Wa idha Fahayyu bi ahsani. Allah, fahayyu bi ahsana minha.
Ko idan za ku mayar, ku mayar da wacce ta fi wannan.
Aw rudduha.
Da haka yana ce maka assalamu alaikum, kana iya cewa wa alaikum assalam wa rahmatullah, za ka iya faɗa. Aure duha, ko kuma yadda iyayen da ya faɗa, assalamu alaikum, wa alaikum assalam, yayi. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kai ma ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, ko ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, kai kayi hatta bu wannan. Kuma yar mar da wacce tafi ko kuma
Rudduha.
Rudduha, kuma yadda iyayen da ya faɗa. Da Allah sallama na da bayani a Alƙur'ani ko babu? Annabi ya nuna idan muka haɗu da junan muka assalamu alaikum, wa alaikum assalam, muka kama hannu, sai Allah ya yafe mu duka, da wanda ya sallama da wanda aka waya ansa da musafahar da muka yi. To da corona ta zo, da yake kayan kafirai ne, Yahudu, sai suka ce ba sa son a yi sallama,
Kwarai kuwa.
ba sa son a yi musafaha.
Kwarai kuwa.
Sai ka ga mahaukacin ɗan boko an za ka yi assalamu alaikum, za ka sai ya maka haka. Wai Yahudawa sun ce mara wai kar ya ba da hannu, don me? Wai kar ya mutu. Ko ya sun su duk sun mutum ma, ba su ga Allah, ba su ga Yahudu. Kun ga rashin karanta addinin musulunci? Wallahi duk ko zama waƙa injiniya ko farfesa ne, Wallahi ba akan professor za a maka tambaya a kabari ba.
Allahu akbar.
Akan wannan man rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka, duk akai za a maka, sai zama kai baka iya komai ba.
Subhanallah.
Kana ta jujjuyawa a banza kawai.
La hawla wala
Yahudu ya mai da kai banza. Suna da wani sharri da suka tashi don su nuna wa duniya, sun kama duk 'yan Afirka sun zama bayi, sun kama 'yan Asiya sun zama bayi, sun kama shugabannin ƙasar sun zama bayi. Sai ka ce kowa kuka kamo shi ku ce sa maka face mask, takunkumi. Wane iri? Wanda ake sawa jaki. Sai ga babban mutum, attajiri ko mai mulki, yana numfashi, wani abu na tasowa yana shaƙa. Yahudu ya yi haka a duniya har Maka, ko ba yi ba? To amma dai an ji kunya. To yanzu an daina mutuwa ne, an daina ciwo ne, to ina sun bataka? Ya ce to shi an gama abu sai ya sake nanatawa, na nanata ɗin. Ka ce ba yi ba in ka isa. An yi ko ba yi ba? To yanzu ga shi nan wasu 'yan gidajen rediyo fiti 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 sun zo sun kaɗa mutane. Yanzu haka nan a Jos ɗin nan an wa wata tsohuwa duka.
Inna lillahi.
Wai mai ya ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata.
Sun kama wata ita kuma can tsakiyar gari, ta zo daga Legas mai kwale za ta tafi, sai ta samu an ce, "Assalamu alaikum, da Allah wannan layin yana bullewa?" Sai ka ce shekiya ita ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ta ce me? Ba kin ce assalamu alaikum ba? Ta ce ni mutum a take ta. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya kawo mata wasu mutane, ka ce ku take ta dan me? Ta yi sallama, an ce wata kila mai ya ce.
La hawla wala quwwata.
Wai a cikin birni kamar na Jos aka shekara 45 ana karantar da sunna.
Allah.
Waɗansu wa'azin ya zo ya wuce a banza, ba su sani ba. Wai musulmi ne bai san ana sallama ba.
Inna lillahi.
Akwai wani tsohon gwamna da ya taɓa zuwa ofis ɗina, mutumi na ne. Da ya zo wata rage ya ce, aka rama kalla, ka san ni fa ba na musafa. Na ce to, na ce ai ba damuwa. Ban miƙa mar ba, bai bani ba. Muka taura, kowa ya kama gabansa.
Inna lillahi.
Bokon da ba karatu fa kayan banza ne ba.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Jama'a, duk wanda zai yi musulunci sai mun yarda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a zuciyarmu da bakinmu da ayyukanmu. Amma duk wanda ya ce maye ne yake kashe mutane, to ba musulmi ba ne. Man al-muhyi? Allah. Al-muhyi al-mumit. Man al-mumit? Allah. To a gurin mu musulmi kenan. Amma wanda ya kafurta ko yana jangaba sallah, sai an mai da shi kafiri bai sani ba. Ya ce shekiya ba ta gashi, ko kuma akwai maka addu'ar su in ƙasar Hausa ce kamar Kano, wurin wanda ya zo ce assalamu alaikum da daddare, ya ce ina so ya gurguzu. Kanawa kenan. Kaji wai tana so ya gurguzu, wai ta yi maganin mayu kenan. Akwai wannan a Kano. Ko suna so faɗa ko ba sa so, na faɗa dan mai dan gaskiya ce. Kafirai kuma da suke jin haushin gaisuwa, Yahudu ya ce kuna ce assalamu alaikum ɗin nan gaisuwan musulunci ne. Idan ka ce assalamu alaikum sai ce maka kwan kwan. To shi ina faɗa da sallama ne, assalamu alaikum kwan kwan. Kai ma ban da kai da rashin kai, ai irin wannan ai ba musu sallama. Da Allah ai karatu jama'a.
Ku kiyayi bokaye, ‘yan sanda ku yi ta kama bokaye, alkalai ku yi shari'a ku dinga kama bokaye ku ɗaure, wanda ya sa aka kashe wata ku karshi.
Gaskiya.
Sai kawai ka ga mutane, wani kuma wallahi tallahi uwarsa yake cewa mayyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko kuna jin ba a samu? Idan boka ya tsara mutum sai ce wannan taka ba ta gashi, amma a cikin ka ba ta goyon cikin ka ba kai wata 9 ko fiye ko ƙasa da haka, abin da bai gaza wata 6 ba, amma duk bata cinye ka ba sai da ta tsufa. Kuma dabbarin gaya muku ku daɗa gano ƙaryarsu. Kun taɓa ganin wani shugaban ƙasa uwarsa mayya? Kun taɓa ganin wani shugaban ƙasa babansa maye? Kun taɓa ganin wani gwamna uwarsa mayya? An taɓa ganin maye baban gwamna? Kun taɓa ganin babban attajirin ƙasarku uwarsa mayya? Kun taɓa ganin baban babban miloniya maye? Kun taɓa ganin sarki mai farar sanda maye? His Royal Highness gatumarsa mayya akwai?
La.
To ta turawa why?
Allahu akbar.
Amma da tsari ne na halitta Allah, da mai ya tsari mai ta tsari ne na halitta Allah, wallahi da wani sarkin an taran maye ne, da wani babban malamin an taran maye ne. To kamar yaya dala ba dogon sarki? To halitta Allah ce. Ba gajere? To halitta Allah ce. Ba sarki kutumba? Ba ramamme? To da yake halitta Allah ce, a ko ina za ka samu. Babu babban mai kuɗi gajere, babu dogon mai kuɗi. To me yasa ba za a samu maye a cikinsu ba? Dan ƙarya ce. Sai an raina mata a gari, sai ce kaga bakinta ya mele mele mele, sai zuba mata ido. Eh, da ɗan mele kuwa. To shekarar ta nawa? Aka ce 90. Kana son fatar ta zama ta ɗan shekara 10? Wannan ɗauka a rakiya ina. To ba a taɗin arna kuwa. In ka ga mutanensu da suke kashewa, wance mayya, wance mayya, wance mayya.
Subhanallah.
Wallahi da gwamnati za ta bi abin da kafirai suke kashewa ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata, su nuna gidan nan su ce gidan bayu ne, abin ba zai jiwu ba, kuma ƙarya ce.
Allah.
Sai a kashe mutane a banza haka. Ku bar gidajen rediyon banza suna watsa labarai, ba za ku je ku ce musu wannan ba kyau ba. Dala a dinga magana. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Allah ya ji kan Architect Bashir.
Amin malam.
Allah ya ji kan Malam Abubakar Giro.
Amin malam.
To zan faɗi wata magana, waɗansu za ta musu nauyi, amma dan faɗa. A cikin duk mutanen da suka yi tsalle suka bar tsarin tafiyar Izala, akwai mutanen da nake ganin suna da kunya.
Allah.
A ciki akwai Malam Abubakar Giro.
Allah. Gaskiya ne.
Malam Abubakar Giro kuma namiji ne a wajen wa'azi.
Allahu akbar.
Malam Abubakar Giro kuma yana da mutunci.
Allahu akbar. Gaskiya ne. Allah.
Ko za ku iya ce ban san shi ba? To ni a guri na mutumin kirki.
Allah. Huwa.
Kuma an ce an sa wani bayanin sa da ya yi a aikin hajjin bara, ya ce duk duniya ba abin da ya dame shi a duniya kamar rashin haɗuwar Izala.
Kwarai kuwa, tabbas.
Yace shi har zai mutu yana da wannan damuwa.
Kwarai kuwa ya faɗa. Haka ne malam. Tabbas.
An ce ya faɗa.
Ya faɗa malam.
Amma ya faɗa ba ne na ji ba, amma dai na san mutumin kirki ne.
Allahu akbar. Yace ba masa addu'a.
Kuma Ya dinga yin addu'a, wani ma ya ce cikin wanda yawa addu'a hadda ni.
Kwarai kuwa, ƙwarai mun ji malam. Ya maka addu'a.
Ya ce hadda Malam Rabi'u Daura.
Kwarai. Malam.
Wanda Malam Rabi'u Dauran bayan rasuwarsa ai na je haƙƙi da su, na mar addu'o'i, na yi kaza, sai dai ku manta.
Kai malam. Kaje.
Haka ne.
Haka ne malam.
To wayannan masu cewa ku raba kanku da juna, kabalu, sadalu, dogon wando, gajere, waye waye, Abinda kabalin da sadalin babu qabliya ko ba'diya akan ɗaya.
Allahu akbar.
To ka barta, yana son ya raba kanku ne kawai.
Allahu akbar. Allah sa.
Jahilci, rashin basira.
Allahu akbar.
Sai ce kana sarkin kabal ko war'u, ba ma zuwa Maka ne, ba ma bin su sallah ne, ba wani suke ba. Kun taba ganin mun tashi mun sake? Kun taba ganin mun zo mun sa shi'a a gaba daga Iran ya sallah mu bi shi? Shi ba ya sake hannun ne, su ɗan sake hannu ne. Amma ya zan yin bishi a sallah? A ce ya sake hannu, na ce ba shi da aƙida, tunda ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce saƙon da Allah ya aiko ba zuwa ga Annabi ba ne, zuwa ga Sayyidina Ali ne, to ba zan bi shi sallah ba.
Allahu akbar.
Ya zagi Sayyidina Abubakar Siddiq, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaba masa, nassin Alqur'ani ya nuna sahabi ne nassan.
Allahu akbar.
Ba zan bi shi a sallah ba, amma yana sadalu. Kowa ya sadalu sai ka bi shi sallah, ba aqida. Yanzu da kana gaban da mutanen Saudi Arabia za su zo su ga wani idan yana kabalu, an ce aka ce ga Allah yan ɗariƙo, za su yi shi sallah? Mu za mu bi shi? To baya kabalin ne. Wanda ya tana aqida, ina addininsa? To ne na tausaya wa yansu, ka zo kana ce kai Ahlus sunna, amma ashe shango shango ne. Menene tasa sunnar? Ta tsaya a gini, ba ta ratsa ta yarda da tauhidi ba. To baka shigo ba kenan. Da duk wanda ya haɗa shirka da sallah, to ba ya da sallah. Waye mai sallah gaskiya? Wallazina amanu.
Alladhina
Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allahumma ja'alna minhum. Allazina amanu, wanda suka shaida la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su gauraya imanin nasu da wani irin zalunci ba. Wani irin zalunci ne? Shirka. A ina muka ji an ce zaluncin da Annabi yake nufi shirka ne? Sahabbai sun riga mu tambayarsa, suka ce to Allah ya ce wallazina amanu, wanda suka yi imani, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su haɗa imaninsu da wani irin zalunci ba. Suka ce ayyuna la yazlimu nafsahu? Manzo Allah, a cikin mu waye baya zalunta kansa? Yace laysa allazi ta'anu, ai ba wannan irin zaluncin da kuke nufi ba ne, inna ma huwa shirku. Yace zaluncin da ake nufi a nan shirka ce. To kaga Suratul Luqman ai magana ta fito.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Allah ta nan wasu sallallahu ka ambata iz qala Luqman, lokacin da Luqman ya ce ya bunayya, ya kai dan ɗana.
Libnihi wa huwa izuhu.
Libnihi, yana faɗa wa wani ɗansa, zai kira shi, sai kira shi da tsarin tausayawa.
Huwa izuhu.
Ina masu koran yara, kana da yaro, tashi yaran zamani, ba ku da kunya, manya na zaune, kun zo kun zauna, ashe manyan ruɗu ne. Kai ba za ka ja ɗanka kusa da kai ka koya mar kyakkyawan hali ba? In zai ci abinci ka ce ci da dama.
Na'am.
Yi bismillah.
Allahu akbar.
Shi na gabanka. Sammillaha. Fara cin abinci da bismillah. Wa kul bi yaminika, ka ci da hannun damanka. Tarbiyar musulunci daga bakin manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Kul mimma yali.
Wa kul mimma yalika, ka ci gabanka.
Allahu akbar.
Kaga za ka ga magana gashi har an gama hadisin ko? Amma ya nuna mana duk abincin da za mu ci mu kira sunan Allah mai bismillah.
Gaskiya.
To kafirai ma na bismillah?
La.
Wallahi yaran su ma ba sa bismillah. Ana kawa kal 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 sai ho ba bismillah, kai kala cokali kawai.
Kul bi yaminik.
Wa kul bi yaminika, ka ci da hannun daman kan ji annabi, wanda duk ya ci da hagu za su ci da shaidan. To mutum ya ci abinci da shaidan, ai ta ɓaci.
Ta ɓaci.
Sai annabi ya ce da dama za mu ci. Wa kul min ma yalika, ka ci gabanka, kar ka ciwo gaban wani ka ce can ya fi man shanu. Idan ka fara koyon ciwo gaban wani, to za ka ci dukiyar jama'a in ka zama minista.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wanda aka ce ci gabanka, an nuna mana mu tsaya a halal, kar ka ci gaban wani. Yanzu masurar da muke fama da ita da ministoci da miyagun shugabannin ƙasa a duniyar musulmi, to balle fa na arra. Ina ce zalunci ne ya dami kowa. To sai ya zo kuma yaran turawa wai su wai ba su gane barin karantarwar musulunci ce ta kawo duniya masifa ba. Sai ka ce to ai ga musulun musulun ɗin nan. In ka rasa kuɗin sayan kayan miya da nama, ka ce a sayo garin rogo, ya ce musulun musulun garin rogo.
Wa inna ilaihi raji'un.
Suna ganin magana kamar wasa, ashe sun rida abu.
قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Barin kawo ma wata ayar kaji.
Allah.
Annabi Isa alaihi salam da Allah ya aiko shi ya wa'azi, sai ya naɗa masu wa'azi, ya tura su garin da za su yi wa'azi, ya tura mutum biyu. Mutanen da suka ce sai su biyu ne kawai, ai masu ihu kaza kaza. Suka dawo suka ce ai garin mahaukata sun yawa. Fa azazna bi salisin a surat Yasin, karanta.
فعززنا
Sai ka dawo baya kaɗan. Wadda
واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث وقالوا إنا إليكم مرسلون.
To, Allah ya nuna annabi ya ba da darasi, in ana son darasi ya fahimtu a hada da buga misali. Ya ce, wadrib lahum masalan. Ina masu zagi na akan wai ina buga misali. To ni alqur'ani nake.
Allahu akbar.
Wa Allah sallallahu alaihi wasallama ne Allah ya ce wadrib lahum masalan.
Ashab al-qaryati.
Ka buga musu misali. Ashabal qaryati, mutanen wani ƙauye. Ina ne ƙauye? Gunda ba addini, ko da New York ne.
Idh ja'a al-mursalun.
Idh ja'a hal mursalun, lokacin da jakadun annabi Isa da ya aike su su je su yi wa'azi a garin, ja'ahum, suka zo musu. Da suka zo musu fakar da ba saboda haka kaje mutum mai biyu ne za su zo babban birni irin wannan, ka san birnin na cika sarari ne, amma sai Allah ya ce mar ƙauye, dan me? Dan ba addini a gurin.
Faqalu inna
Suka za su ce ai sun ƙaryata mu. Fa azzazna bi salisin, Allah ya ce muka ƙara musu ƙarfi da mutum na uku. Ina masu zagin cewa an haɗa gayya an tafi wa'azi, to Allah ne ya ce fa azzazna bi salisin.
Allah.
Muka ƙara musu ƙarfi da na uku, suka je suka girka wa'azi. Fa qalu, masu wa'azi suka ce Inna ilaikum mursalun, lalle mu zuwa gare ku aiko mu aka yi mu wa'azi.
Inna ilaykum. Allah.
Sai suka ce ne
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
Sai ya ce an aiko mu wa'azi gurin ku ne. Sai kafiran, fasikan, munafukan, wawayen gari, qalu, suka ce Ma antum illa basharun mithluna, ko ne za a aiko ku ku yi mana wa'azi?
Illa bashar.
Ai ko mutane ne kamar mu. Ana so a aiko wa'azi, ina mala'iku? Da mala'iku za a kawo. Mutane kamar mu ku ce kun zo wa'azi.
A gaba ya ce ne, in antum illa takzibun. Suka ce ko ba wa'yansu masu wa'azi ba ne, ƙarya kuke yi, in ji su.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون.
Idan ɗan iska aka turo su suka ɓata maka rai, ka rabu da su kawai, ci gaba da wa'azi. Sai masu wa'azi ƙalu suka ce,
Inna ilaikum lamursalun.
Inna ilaikum lamursalun. Ya ce inna lallai mu masu wa'azin nan ilaikum zuwa gare ku ne, lamursaluna, wallahi aiko mu akai.
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Muna so ku sani mu ba ma ba da imani. Wa ma alaina, ba abin da aka dora a kanmu na wajibi a matsayin mu na masu wa'azi, illa al-balagul mubin, illa mu isar da saƙon Allah. Ba za mu yi durgo ba, za mu faɗa abin ƙarara kowa ya gane.
قالوا إنا تطيرنا بكم.
Qalu, sai kafirai, fasikai, munafukai suka gaya wa masu wa'azi, suka ce, qalu, suka ce, inna tatayyarna bikum, mu mun canfa ku, wa'azin ku ne ya kawo tsadar hatsi.
Inna lillahi.
Wa'azin ku ne ya kawo ciwo, ku shi'umi ne. Inna tatayyarna bikum, mu mun canfa ku. Ina na surat Yasin, a koma makaranta o. Ci gaba.
لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
Suka ce wa masu wa'azin da Annabi Isa ya aika, suka ce la in lam tantahu, wallahi in ba ku daina wa'azi ba, la narjumannakum, wallahi za mu ceccefe ku, wala yamassannakum minna azabun alim, wallahi daga gare mu ji su wata irin azaba mai raɗaɗi za ta same ku.
Allah.
Ku daina wa'azi, ba ma so. Da aka zo da corona, ba wanda suka dinga bin gidan gwamnati suka ce a daina wa'azi, don faɗa bai shiga layin mayan can ba. Sai ya ce su ba za a yi wa'azi ba. Sai Allah gaba ya ce,
قالوا ربنا يعلم.
Qalu ta'irukum.
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Sai masu wa'azi suka mayar da martani gare su, suka ce, qalu, masu wa'azin suka ce, ta'irukum ma'akum, masifar ku da ta samu ƙasar ku, ma'akum, tana tare da ku, dan ku kuke shan giya, giya ce ta kawo.
Allah.
Ku kuke zaluntar talakawa, zalunci ne ya kawo masifa. Ku kuke sata, sata ce ta kawo masifa. Ku kuke camfi, camfin ne ya kawo. Ku kuke cin amana, cin amana ce ta kawo. Ta'irukum ma'akum. Yace abin da kuke canfawa ina tare da ku, halin ku ne ya ja muku. Jama'a, musulun musulun ne ta kawo tsadar masara.
La la ya shek.
Kafirai ba su ce tsadar masarar nan musulun musulun ba ce? Munafukai ba su faɗa ba?
Sun faɗa.
To ta'irukum ma'akum, masifa kuna kanku. Ya za a ba gwamna biliyan 5 ya zo ya mayar nasa, ko ya ce tunda ya san bai ci ba, bari ya ba alƙalan banza.
Subhanallah.
Kowa na ba mutanen ƙasarsa kuɗin, shi yana cewa ina za a je a ruɗa alƙali. To ba za ka gani.
Allah.
Ta'irukum ma'akum a in zukirtum, ku ta zagin mu. A in zukirtum, shin dan mun muku wa'azi mun tunatar da ku, shine za ku ce laifin mu ne, shine za ku ce musulun musulun ne? Ina yanzu ne nan bai shiga ba. Dan Allah, na fi shekara wajen 30 ina ce ai noma.
Kwarai kuwa malam. Tabbas.
In wani ya zo ya kwanta ya ƙi noma, aka yi wa Sai ce wa'azi ne.
Allah Allah.
Na fi shekara 30 ina ce ku gina gidaje, ku daina shirmutsu mutsu a gida. Ban faɗa ba? In wani ya zo ya zauna ya ƙi ginin gida, suka taru da babansa da 'ya'yansu suka haihu, suka ƙi aiki, ba su da gidan zama, sai ce wa'azi ne ya sa. Ban ce ban da zina a dinga aure ba?
Ka faɗa.
In mutum ya je ya kama aure, sai a ce wa'azi ne ya sa. Ta'irukum ma'akum.
Allahu akbar.
Camfin ku na kanku. A in zikirtum, shin dan mun tunatar da ku?
Bal an
To bari ku ji sunanku. Bal ku sake magana cewa wa'azi ne ya kawo, ku sake cewa wai muslim muslim ne ya kawo. Antum qaumun Musrifun, ku dai mutane ne masu ɓarna.
musrifu. Allah.
Ya za a ce mutum ɗaya ya saci tiriliyan? An ce gwamnan bankin da ya wuce, masu zarginsa sun ce a yanzu haka an gano yana da tsaba kuɗi tiriliyan 1, wanda ya noma a gidansu, wanda su General Buhari suka biya shi albashi. To wanda ya sata, ɗa'irkum ma'akum, masifar ku na kanku. A zaɓen minista ya je shekara 4 bai yi komai ba. In kai wa zai ce to ku kuka ce musulun musulun, a barka ne kai kufurin kufur. To mu mun yarda da musulun musulun din. Sai ne ya yi abin nasu ne ya kuma izala ka koma ma wa'azin siyasa. So ka shiga layin cewa ta ɗayyar na bikum. Kun ce wa'azin musulun musulun ne ya kawo tsada. To wa ba ku biliyan 5? Musulun musulun. Wa ya sace tiriliyan a banki? Kufurin kufurin. Ko ba haka bane? Wa ya fara kawo kisan kan shugabanni a Najeriya? Musulmi ne ko kafiri? Wa ya fara ɓalle jiharsa a Najeriya? Musulmi ko kafiri? To wani zai yi musu banga a ce ba su yi ba. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ina kai shugaban ƙasa, muslim muslim ta ci nasara. Allah ka ƙwato mana kujeranmu daga kufurin kufurin. Ubangiji ka ɗora mu akan daidai. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Muna yaba shugaban ƙasa da aka lafar da wutar yaƙi tsakaninmu da maƙwabtanmu. Allah zaunar da Najeriya lafiya. Allah zaunar da Nijar lafiya. Allah zaunar da ƙasashen musulmi lafiya. Wanda ba musulmin ba ma Allah zaunar da su lafiya. Allah buɗe musu ƙofa su musulunta. Inna allazina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allahumma ij'alna min ashabil janna. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.